العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraro a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa, muna muku barka da ƙara haɗuwa a wannan lokaci. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatunmu da muke yi na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. A darasi da ya gabata, malam ya buɗe mana sabon babi da yake mana magana akan siffan yadda mutum zai yi sallah. Sannan ya fara tun daga farko, ya mana magana tun daga farkon sallah ta asuba, ya ɗauko mana bayani akan sallan asuba, ya taho har mun zo mutum ya yi ruku'u, abin da zai faɗa cikin ruku'u ya gabata, ya ɗago daga ruku'u. Malam ya ce ya daidaita yadda kowane ƙashi zai koma gurin shi, ya daidaita kenan. To daga nan fa shine malam zai ƙara mana bayani bayan mutum ya ɗago daga ruku'u me zai yi. Shine malam ya ce thumma tahwi sajidan la tajlis. Malam ya ce sai ka gangaro kana mai sujjada, sai ka gangaro yin sujjada. La tajlis, malam ya ce kada ka zauna, kana tsaye ɗin nan kai tsaye za ka nufi yin sujjada. Thumma tasjudu, sannan ka yi sujjada. Wa tukabbiru fin hitatika lissujud. Malam ya ce za ka yi kabbara lokacin da kake sunkuyawa yin sujjada. Malam anan bai mana bayanin me mutum zai fara kaiwa ƙasa ba, hannu zai fara kaiwa ko gwiwa. Abin da ya fi shine mutum zai fara kai hannu ne. Idan mutum zai sujjada, hannun shi ya fara taɓa ƙasa, sannan gwiwan shi ya biyo baya. Hakanan idan zai tashi tsaye, ana so ya fara tashi da gwiwan shi, sannan hannun shi ya biyo baya. Hakan ya tabbata a hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗaya daga cikinku zai yi sujjada, fala ya buruk kama ya burukul ba'ir wal yada yadaihi qabla rukbatai. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi yake cewa idan ɗaya daga cikinku zai yi sujjada a sallah, to ya fara gabatar da hannun shi kafin gwiwa, kada ya yi zama irin yadda raƙumi yake yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sai ya nuna mana mutum a sallah zai fara kai sujjada, zai fara kai hannun shi lokacin sujjada, sannan ya kai gwiwa. Sannan hakan ya tabbata a hadisin Abdullahi ibn Umar, siffan nan da Abu Hurairah ya rawaito, shi ma haka yake aikatawa. Don haka malamai suka rinjayar da waɗannan hadisai, suka ce wannan haka mutum zai yi a sujjada. In zai je sujjada, zai fara kai hannun shi, sannan ya kai gwiwan shi. In kuma gurin tashi ne, ya fara ɗagowa da gwiwa, sannan hannun shi. Hakan ya fi sauƙi, ya fi daɗi, kamar yadda aka sani. Malam ya ce fatumakkinu jabahataka wa anfaka min al-ard. Idan kai sujjada din, Ka tabbatar da goshinka wa anfaka da hancinka min al a ƙasa. Ka tabbata ka tabbatar da goshinka da hanci a ƙasa. Haka ake yin sujjada. Wa tubashiru bi kaffaika al-arda, ka rungumi ƙasa da tafin hannunka, ka taɓa ƙasa da tafin hannunka. Basiton yadaika, kana mai shimfiɗa hannayen, ba damƙe hannun za ka yi ba. In za ka yi sujjada ka shimfiɗe hannun ne. Mustawiyatai ne, suna tsaye, ila alƙibla, suna fuskantar alƙibla. Taj'aluha hadwa udhunaika aw duna zalik, za ka sanya hannayen naka daura da kunnuwanka ko kuma ƙasa da haka kaɗan. Wannan abin da malam ya ambata mana siffan sujjada, haka ne ya tabbata a hadithin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye umarce shi? Allah kenan. Yace an umarce ni an asjuda ala sab'ati a'zum, in yi sujjada akan wasu ƙashushuwa ƙwaya bakwai. Sai manzo Allah sama yake alal jabaha, akan goshi, wa ashara bi yadihi ila al-anf. Da manzo Allah ya ce akan goshi, sai kuma ya ƙara nuni zuwa ga hanci, ya ce da hannun shi sai nuna hanci. Shi ne malamai suka ce sujjada ana yi ne goshi da hanci. Idan mutum ya yi sujjada akan goshi bai akan hanci ba, sallar shi ta yi. Amma mutum ya yi akan hanci bai yi akan goshi ba, wannan sallar shi ba ta yi ba, domin goshi shi ne asali. Yadda manzo Allah ya ce wato kasusuwa ƙwaya bakwai, ya ce jabaha, sai malamai suka ce hanci din mustahabbi ne yin sallah din, yin sujjada a kan shi. Sai kuma manzo Allah ya bayyana da kuma tafukan hannu ƙwaya biyu, kun ga uku kenan, da kuma gwiwoyi ƙwaya biyu, kun ga biyar kenan, da kuma gyaffun kafafu biyu, bakwai kenan. To akan waɗannan gaɓoɓuwa bakwai ake yin sujjada. Don haka dukkan wanda zai sujjada ya tabbata ya yi akan waɗannan ƙasusuwa ƙwaya bakwai. In ka haɗa da hanci sai ya zama takwas, amma shi hanci baya daga cikin waɗanda dole ne ka yi sujjada a kai. Faɗin malam da yake cewa hazuwa uzunaika au duna zalik, inda mutum zai sanya hannun shi a lokacin da ya sujjada, ya ce daura da kunnuwa ko ƙasa da kunnuwa kaɗan. Ya tabbata a hadithin Wa'il ibn Hujr cikin siffan sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi lokacin da ya sujjada ya sanya hannayen shi, faja'ala yadaihi hiyala udhunaihi, sai manzan Allah ya sanya hannayen shi a lokacin sujjada a gyaffun kunnuwan shi. Shi kuma Abu Humaid Sa'idi da ya rawaito siffan sujjada manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa sai ya sanya hannayen shi kusa da kafaɗun shi. To shi ne malam yake ce mana a nan ka sanya su kusa da kunnuwa ko ƙasa da haka. An ka sanya su kusa da kunnuwa, kaga hadisin Wa'il ibn Hujr kenan. Idan kuma ka sanya su ƙasa da kunnuwa, sai ka dace da hadisin Abu Humaid Sa'idi. Kowanne kai sunna ne ka aikata. Mana ci gaba da mana bayani yake cewa wa kullu zalika wasi'un, kowanne kai ya halitta, kusa da kunne ko ƙasa da kunne. Ghaira annaka la taftarishu dhira'aika fil ard. Mala ya ce amma fa ka sani ba za ka shimfiɗa zira'inka ba, wato wannan sangalalan hannu ba za ka shimfiɗa shi a ƙasa ba lokacin da kai sujjada. Wato hakan ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa i'tadilu fi sujud, ku daidaita a cikin sujjada. Wala yabsut ahadukum dhira'aihi ka bisatil kalb, kada ɗaya daga cikin ku ya shimfiɗa hannayen shi irin yadda kare yake shimfiɗa hannun shi. Don haka idan mutum zai sujjada ba a so ya sa hannayen shi nan Wato sangaralen hannu ɗin nan, zira'i kenan, ba a so ya shimfiɗa shi a ƙasa, ana so ya yi su suna tsaye, hannayen suna tsaye. Malam ya ce, Allah ya ji kansa, yake cewa wala tadummu adudaika, idan kai sujjada kada ka matse damtsenka, damtse nan gurin kada ka matse shi, ila jambaika, zuwa ga kwiɓinka, kada ka matse shi da kwiɓi. Walakin tujannihu bihima, za ka ɗan nisantar da su ta jinihan wasaɗan, nisantarwa na tsakiya, nisantarwa tsaka-tsaki. Ba za ka buɗe hannun sosai ba har ka cutar da waɗanda suke gefenka, sannan ba za ka matse su ba idan zai zamanto kana takure. Ya tabbata a siffan wato sujjada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana buɗe hannayen shi. Sahabin da ya rawaito yake cewa har mutum ya ga farin hammatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Malam ya ci gaba da wani bayani yake cewa wa takunu rijlaka fi sujudika qa'imatain, ƙafafunka za su zamanto suna tsaye lokacin da kai sujjada, ƙafafunka zamanto suna tsaye. Wa butuni ibhamaihima ila al-ard, cikin babban yatsan kafa ya zamanto yana ƙasa, shi ma ka fuskanci alƙibla da shi. Yadda ya tabbata cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yastaqbilu bi atrafi asabi'ihima alqibla, manzo Allah yana fuskantar alqibla har da yatsun shi na kafa idan yayi sujjada. Wannan sai ya nuna mana cewa haka ake so mutum yayi sujjada. Malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa wa taqulu in shi'ita fi sujudika, idan kai sujjada in ka ga dama za ka iya cewa subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Wannan addu'a ce ta neman gafara. Idan kuma ka ga dama, aw ghayra zalika in shi'ita, ko kuma ka faɗi wata addu'ar da ba wannan ba. Akwai addu'a da aka rawaito daga wato aka rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyawa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yake ce mishi idan kai sujjada ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan addu'a manzo Allah sallallahu alaihi ya koya wa Sayyidina Abubakar idan yayi sujjada ya dinga yin wannan addu'a. Malam ya ce wa tad'u fi sujudi in shi'it, in kaga dama ka yi addu'a a cikin sujjada, in kaga dama kuma ka yi tasbihi kawai, kowanne ka yi ka dace da sunna. Sujjada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, lokaci da bawa ya fi kusanci da Allah shine lokacin da ya yi sujjada. Don haka manzo Allah yake cewa fa akthiru du'a, don haka ku yawaita addu'a a cikin sujjada. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Don haka a cikin sujjada ana so mutum ya yi addu'a, ya roƙi alkhairan duniya da na lahira. Wa laysa li tulu dhalika waqtun, malam ya ce wa laysa li tuli dhalika waqtun, tsawon lokaci da zaka ɗauka a cikin sujjada ba shi da iyaka. In ka ga dama ka kai minti 1, minti 2, sai dai kawai idan kana sallah da jama'a ka san cewa idan ba mai iya daurewa to wajibi ne ka yi yadda zai zama daidai iyawarsu. Idan kuma kai kaɗai kake sallah to sai ka tsawaita yadda kake so. Wa aqalluhu Mafi ƙarancin lokaci a cikin sujjada ko ruku'u duk ɗaya ne, an tatma inna mafasiluka mutamakkinan, an tatma inna mafasiluka mutamakkinan shine ka tabbatar da wato gabanka mutamakkinan suna mai tabbatuwa. Ya zamanto idan kai sujjada, waɗannan gaɓoɓuwa ƙwaya bakwai da aka ce mutum ya yi sujjada a kansu, ka tabbata kowanne yana gurin shi, ka yi sujjadan nan akan haka. Lokaci kuma ka tabbata an samu nutsuwa, saboda nutsuwa a cikin sujjada yana daga cikin rukunan sallah, kamar yadda manzo sallallahu ya bayyana wa wanda ya munana sallarsa, yake ce mishi wasjud hatta tatma'inna sajidan, ka yi sujjada har sai ka ji ka nutsu a cikin wannan sujjadan. Ya ce mishi sun marfa hatta tatma'inna jalisan, sannan ka ɗago har sai ka je ka nutsu a zaune. Wannan akan abin da ya shafi yin sujjada kenan. To ɗagowa daga sujjada fa, malam ya ce thumma tarfa'u ra'saka, daga nan kuma sai ka ɗago kanka bit takbiri, kana mai kabbara. Ya gabata dai hadisin Abdullah bin Mas'ud, manzo Allah kan yi kabbara a duk lokacin da zai sunkuya ko zai tashi ko zai ruku'u ko zai sujjada. Fatajlisu, malam ce sai ka zauna. Idan ka zauna, fatasni rijlaka yusra, sai ka karkatar da kafarka ta, wato sai ka lankwashe kafarka ta hagu, fi julusika, lokacin da ka zauna, baina sajdatain, tsakanin sujjada ƙwaya biyu. Idan kai sujjada ta farko, in ka ɗago, to in ka daidaita, ana so ka zauna zaman da za ka naɗe kafanka na hagu, na dama kuma ka kafa ta ta bayanka kenan, sannan ka zauna a kan gefenka, gefen mazauninka na hagu. Watan sibul yumna, malam yake za ka kafa kafar dama, wa butunu asabi'iha ila al-ard, daman cikin 'yan yatsun suna wato ƙasa, kamar haka za ka yi wa kafanka kenan ta baya. Wa tarfa'u yadayka 'anil ardi ala rukbatayka, malam ya ce za ka ɗage hannayenka anil ard, daga ƙasa. In kai sujjada za ka ɗago hannayenka ala rukbatayka, ka sanya su akan gwiwoyinka. Idan mutum ya yi sujjada, ya sanya hannun shi a ƙasa, ya sanya goshin shi a ƙasa da gefen ƙafafuwan shi, idan ya ɗago to sai ya sanya hannayen nashi akan gwiwoyin shi. Thumma tasjudu thaniya kama fa'alta awwalan, mala yake sannan kuma sai ka ƙara yin sujjada yadda ka aikata shi da farko. Siffan sujjadan farko da yanzu malam ya ambata mana, malam yake a sujjada ta biyu ma irin ta za ka yi. Idan ka yi sujjadan, ka tabbata ka tabbatar da goshinka da hancinka a ƙasa yadda dai malam siffanta mana, ba sai mun ƙara maimaitawa ba. Daga nan thumma taqumu min al-ard, sai ka tashi daga ƙasa. Bayan ka yi sujjada ta biyu, malam ya ce to sai ka yunkura ka tashi kama anta, yadda kake daga sujjada ɗin nan, mu'tamidan ala yadayka, kana mai dogara da hannunka. In zaka tashi zaka dogara da hannunka, ka fara tashi da gwiwoyinka kamar yadda muka ambata a nan baya kaɗan. Malam ya ce la tarji'u jalisan, ba za ka koma ba ka zauna, litaquma min julus, dan ka tashi kana zaune, walakin sai dai kama zakartu lak, za ka aikata ne kamar yadda na siffanta maka, kamar yadda na ambata maka. Wannan abin da malam yake magana a nan, yake cewa ba za ka zauna ba, shine abin da aka sani da jilsatul istirah, wato zaman hutu wanda ake yin shi a raka'a ta ɗaya ko raka'a ta uku. Idan mutum ya yi sujjada a raka'a ta farko, Ya ɗan zauna kaɗan sannan ya tashi. Hakanan raka'a ta uku, idan ya yi sujjada biyu zai tashi ya ɗan koma ya ɗan zauna sannan ya tashi. Wannan zaman akwai saɓani a gurin malamai akan za a yi shi a sallah ko ba za a yi ba. Da yawa daga cikin sahabbai da suka rawaito siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rawaito ya zauna ba. Amma an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, manzon Allah sallallahu ya zauna. Hadisin da Malik ibn al-Huwairith ya rawaito, yake cewa da ya rawaito siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa lokacin da zai tashi daga raka'a ta ɗaya da raka'a ta uku, sai na ga ya zauna. Da ya zauna sannan ya tashi. Wannan zaman an samu saɓani, sunna ne yin shi ko ba sunna ba? Wasu suna ganin yin shi sunna ne saboda hadisin nan da Malik ibn al-Huwairith ya rawaito. Wasu kuma suna ganin ba sunna ba ne saboda hadisan da Abu Humayd Sa'idi da Wa'il ibn Hujr suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin siffan sallar manzon Allah. Malamai da suka ce ba za a yi jilsatul istira ba, suka ce a waɗannan hadisan sun ce a wasu daga cikin wasu hanyoyin hadisin suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi bayan sujjada biyu bai zauna ba. Sun nassanta cewa bai zauna ba. Shi kuma Malik bin Huwairith ya rawaito kan cewa ya zauna. Don haka a cikin a'immatul arba'a, Imamu Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, aka samu saɓani. Wato Imamu Shafi'i da Ahmad suna da ƙauli biyu. Wani ƙaulin sun ce mutum zai iya yi, wani ƙaulin sun ce mutum ba zai yi ba. Amma Abu Hanifa da Malik suka ce kawai mutum ba zai yi ba. Kun ga waɗanda suka ce ba za a yi ba su ake kira jumhur: Abu Hanifa da Malik da kuma ƙauli guda biyu na Imam Shafi'i da wato Ahmad. Idan mutum ya duba hadisai da suka zo a wannan babi, zai fahimci cewa lallai yin shi na da asali, in mutum ya yi ba laifi ne ba. Waɗanda suka hana suna cewa manzon Allah ya aikata ne saboda wani larura ta ɗan adam da ta same shi a lokacin shine ya yi. To sai aka ba su amsa da cewa asalin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah shari'a ce, ba za a ce ya yi ne saboda gajiya ko wani abu ba. Don haka a taƙaice malamai suke cewa manzon Allah ya yi wani lokacin, bai yi ba wani lokacin, don ya nuna mana halaccin yin. Idan mutum ya samu kanshi yana buƙatan ya ɗan zauna kaɗan sannan ya tashi, zai iya yi. Idan kuma mutum ya ga ba shi da buƙata, kawai zai iya miƙewa ba tare da buƙata ba, to ba sai ya yi ba. Kowanne mutum ya yi ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kaga yana yi, kada ka mishi inkari. Wanda kaga baya yi, kai mai yi, kada ka mishi inkari. Kowa yana da dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Ibn Hajar al-Asqalani ya haɗa hadisan, yake cewa kowanne dukkan manzon Allah yayi ne don yana mana kawai halaccin yin. Yin halal ne, rashin yin halal ne. Wannan a taƙaice kenan. Malam yake cewa wa yukabbiru fi hali qiyamika wa tukabbiru fi hali qiyamika. Lokacin da zaka tashi ɗin nan zaka yi kabbara. Duk dai hadisin nan da muka ambata na Abdullahi bin Mas'ud. Thumma taqra'u kama qara'ata fil ula aw duna dhalik. A raka'a ta biyu za ka yi karatu, malam ya ce, kamar yadda ka yi karatu na farko ko kuma ƙasa da haka kaɗan. Ya zo a cikin wato hadisi, manzo sallama yana tsawaita raka'a ta farko ta fita biyu yawa. To don haka ake son mutum ya aikata haka din. To yanzu malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi alqanut a sallan asuba. Magana kuma akan alqanut magana ce mai dan faɗi saboda ɗan rikici da yake cikinta. Don haka za mu ɗan jinkirta zuwa Zuwa bayan hutun rabin lokaci. Muna fata masu kallon mu za ku kasance tare da mu insha Allah zuwa wannan lokaci.